محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika gode mu ga Allah subhanahu wataala da ya tsawaita rayuwar mu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Juma'a za ta zama 9 kenan ga watan Sha'abanu, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shekara 1447, ta kama rana ta 20, rana ta 29 ga watan 30 kenan ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ne mutsa
Shafi na 148.
148, eh?
76 إلى 90.
Eh, 48 dare na.
فإذا بلغ 76.
Muna magana akan nisabin raƙumi ko? Fa iza balagar 76, idan raƙumi suka kai 67 ila 90 haƙi zuwa 90, fa fiha binta lubun, za a ba da wato ƴaƴa guda biyu na masu shayar da nono, ma guda biyu kenan yanzu. Fa iza balagar ila wa 90, idan suka kai 91 ila 20 wa mi'a har zuwa 120, fa fiha hiqatani, za a ba da hiqqa guda biyu. Fa iza zalat ala zalika, idan sun ƙara kan 120 ta gayyara wajib, to wajibin zai canza, ba na lissafin zai canza kenan, sai zama fa fi kulli arba'ina bintu lubun, kowace 40 sai a fitar da bintu lubun. An gane, saboda dukiya ta riga ta bunƙasa ko. Wa fi kulli kamsina hiqqa, a cikin kowace guda 50 kuma sai a ba da hiqqa. Wa amma al-baqaru, amma ita sanuwa, fa fi kulli 30 minha, a cikin kowane sa guda 30 tabi'un, za a ba da tabi' jaza'un, wato kusasshe, au jaza namiji, au jaza'atun, ko kuma kusasshiya tattirna ta mace. Wa huwa ma Aufa sanataini, shine wanda ya cika shekara 2 gam. Wa fi arba'ina, a cikin kuma shanu 40 musinna, za a ba da musinna, la tu'kazu illa unsa, amma shi ba za a karɓa ba sai mace, sai ne sai ta mace, eh, musinna. Wa hiya al-muwaffiya salasa sinin, ita ce wanda ta cika shekara 3. An gane? Summa fi sittina, sannan idan shanu suka kai 60 za a ba da tabi'ani, tabi'a guda biyu. Summa fi kulli 30, sannan kowane 30 kuma tabi'un, za a ba da tabi'a guda ɗaya. Wa fi kulli arba'ina, a cikin kowace 40 kuma sai a ba da musinna ila 20 wa mi'a har zuwa 120. Fa yukayyiru sa'i, to sa'i ko sa'i yana da zabi mai karɓan zakka fi akai salasi musanniyat, idan zai karɓi musanna guda uku yana da zabi, aw arba'ata tabi'a, ko dai karɓi musanna uku ko kuma ya karɓi tabi'a guda huɗu. Nan zaɓin waye? Zaɓin sa'i ne. Wa amma ganamu, amma kuma su tumakai, in aka ce tumakai jajaye da farare da sun shiga ciki. Fa fi arba'ina minha shatu, a kowace 40 za a ba da akuya ɗaya. Awaki sun kai 40 sannan ka ba da ɗaya, ko ka ba da ɗaya kana sauran nawa? 39. Eh, amma tare da haka mutane suke ma kansu ruwa.
Ita zakar awaki ba za a fara wani suke ba.
Da sun kai 40, in sun kai 40 kawai za a ba da ɗaya. Yanzu kana 30 ba zakka a ciki, 35 ba zakka a ciki, 39 ma ba zakka a ciki, ba zakka a ciki, sai sun kai nawa? Sai sun kai 40. Allah ya sa mun dace. A jaza'un aw jaza'a min ad-da'ani, za a ba da kosasshe tittirna namiji ko mace, aw al-ma'azu aw al-ma'azi, ko kuma a ba da wato ainihin bunsuru. Wa huwa ma Aufa sana, shine wanda cika shekara guda gam. Wa fi mi'a wa ihda wa ishirin, idan sha awakan nan suka kai 121, 121 shatani, sai a ba da awakai biyu. 120 farda, 121 za a ba da shatani ne, awakai biyu. Wa fi mi'ataini, a cikin awakai 200, idan awakan nan suka yi mi'ataini 200 a wa shatun da ɗaya, salasu shiyahin, za a ba da awakai uku. Awakai nawa? Uku. Wa fi arba'a mi'a, a cikin 400 arba'u shiyahin, za a ba da awakai huɗu.
Yanzu a cikin awakai da kake da shi 400, in ka cire guda huɗu saura nawa? Saura fa 397 da shida. Saura 396. A wani ashe kaga gaskiya duk wanda kaga ya hana zakka tsakanin da Allah ya kai marowaci. Ya kai marowaci. To wanda ya kasa ba da zakka ta wajibi kasa rai ma zai masa nafila. Ma'ana zai wata sadaka ta haka kawai ba ta wajibi ba. Aw fi 400 arba'a shahin summa fi kulli mi'a shatun, sannan za a zo kowace ɗari kawai daga nan duk ɗari kawai akwai ɗaya, duk ɗari akwai ɗaya. Tambihin farakarwa, la tu'kazu kara'imul amwal, kara'imul amwal, ba a zaɓen mafi daraja a cikin dukiya idan sa'i ya zo karɓa. Kun gane ku? Ba zai rubuta tafi kowane daraja a ciki ya ce shi ita zai karɓa ba. A'a, kal aqula, kamar wanda take mai cin abinci ta ci ta yi net, ina fata yan ta yake ce to ita yake so. Wal fal, ko kuma ya samu gabjejen ragon da ba kamar shi. An gane ko? Wa zatul labani, ko kuma ya samu menene tantsan tantsan wanda a gidan ma da ita yake alfahari ya ce shi kuma ita yake so. Wala shiraruha, sannan kuma ba za a karɓi mafi sharri a ciki ba. A cikin dabbobin ba za a karɓi mafi sharri ba, kasala, kamar ramammiya. An gane? Wace ƙwarangwal ƙwarangwal babu kitse a jikinta. Wataisi, ko kuma karɓi ɗan tauri, ramammen ɗan tauri wanda babu nama a cikinsa. Wala juzi, ko kuma a ji a karɓi gajiyayya wanda in ta kwanta sai an tara daga guzuma guzuma. An gani? Wal aura, ba kuma za ka karɓi mai ido ɗaya ba. To kaga tsarin musulunci kenan. Ba a so a karɓa wanda tafi kowane daraja, kuma ba a so ka cutar da wanda zaka ba a bashi wato ramammiya ko lalatacciya.
Dan kai ba su cutar.
Allah ya sa kuna tare da ni. Faslun fi zakatil harsi, fasalin da zai bayani a cikin zakan hatsi. Wa huwa al-muqtatu, shine abin da ake ci, al-muttaqadu lil aishi ghaliban, wanda ake riƙa dan a rayu mafi rinjaye. Ma'ana wanda ya zama mafi rinjayen mutane suna amfani da wannan dan su rayu, wala ce mishi ne abinci. Fatajibu zakatu fil hinda wa sha'ir wal urz, zakka tana wajaba a cikin hinda, alkama da sha'ir da kuma shinkafa, wa nahwiha da makamancin su, su masara kenan da kaura da sauransu. Wa fil qattani, aka na a cikin abin da yake da dangin auduga, kal alas kamar wake, wal basira da albasa, wal ful da gyada, wal himas da kuma himmas, duka akwai zakka a ciki. Wa fit tamri waz zabib, aka nan zakka tana wajaba a cikin dabino da kuma zabibi, wa zaitun da kuma zaitun, duka akwai zakka a ciki. Wala tajibu fil qasbi, amma babu zakka a cikin rake. Rake babu zakka a cikin sa, ku sha zaki lafiya kawai. An gani wai na to zakan kuɗi kenan, ba zakan rake ba. Malam Zuma da ba ne gare malam Yusuf a kuɗi ne. An gane kuɗi da kore ne in suka kai lissafi kuma suka shekara akwai zakka ce. A gani shine wani ya karɓo da ke ya matsa ya matsa rake ya ratsa shi har ƙwaƙwalwa. Ina gaya ma yake cewa "Ka matsa ka matsa ma ba za ka ji tsakuwa a ciki ba, ko tsakuwa babu." Ai mara zaki ya kai, zaki ya kai, zaki ya kai karo kenan. Allah mun gode maka da waɗannan ni'imomi da kai mana. Wal buqud, haka nan su al buqud su ne kamar nau'in dankali, doya, an gane, duk babu zakka a ciki. Wattin da tin, wal fawakih da kayan marmari, kan rumman, kamar rumman babu zakka a ciki, kamar tumatir, kamar lamsuru, kamar kabeji, kamar abarwa, an gane da kyau, kamar ayawa, apple, gwanda, duka wannan babu zakka a ciki. Wani saboda harsi, zakkan kuma hatsi shine idan ka gwada zai baka buhu shi da daidai. In dai bona ne irin wanda muke amfani da su, ba irin na 'yan tsando ba, Ba kuma irin ma kama kan da zaka ci zuba musu hatsi ba iyaka ba, tana buɗewa, yana buɗewa.
80 80.
Eh, masu cin 80 80 ɗin mari da tambona. To su wa'annan buhu shida ne cas, idan ka gwada zai baka nisabi daidai. Riɗili 1000 wa sittu mi'a riɗilin bil Baghdad. To riɗili 1000 da kuma riɗili 600, idan riɗil ɗin za a amfani da shi na Baghdad ne. Riɗil wani ma'auni ne nasa ba. Kamar kada kana amfani da mudu. Ko?
Mu ana mu ne zama mudu 80.
Eh, buhu ɗaya.
Mudu ɗaya.
Eh, sai ka sai 80 80 sau shida. Mudu nawa kenan? Kuma ga mana.
80.
Ya ne kwan ya samu kuɗin tara ne?
500 ne?
520.
Ɗari a buga tukuna.
Eh, 180 ko? To shi ne zai baka ausaki 5 da izinin Allah.
480. Mudu 480.
Kullu riɗin mi'atu dirhamin, kowane riɗi ɗaya a wato ya kai dirhami 100 wa samaniya wa ishirin dirhaman, da kuma dirhami 28, dirhami 128. Dirhamin bidirhamin makki, in za a yi amfani da dirhamin Makka ne, wa huwa kamsuna wa kumusu habbatin min sha'ir almutawassit, shi zai ba da wato ainihin wato dirhami 50 da kuma 1 bisa 5 na bayan sha'ir wanda yake madaidaici. Wa inna ma tu'tabaru al-awsaq, ana lura da ausaki kafin a wato lokacin za a cika, lokacin za a amfani da shi, ba da wad'i ma fiha min al-hashafi wa rutubat, shine bayan an cire dukkan wani zare da dukkan wani danye da ke cikin ausakin ya bushe kenan. Idan ya zama an sassaka shi ne ko da itace, ausakin ma'aunin kenan, to sai an jira ya bushe, saboda in ya bushe ai kaga zai yi ƙasa, ba kamar ɗanye ba ne. Ɗanye kaga kumbure kin ƙasa ba zai shi da yawa ba, amma in ya bushe dukkan wani zare da duk wani ɗanye ya riga ya bushe. Wal maqraju wal muqraju min zakatil harsi al ushr, abin da ake fitarwa a zakkan mai hatsi ana fitar da ushiri ne. Me ushiri? Shi ne 1 bisa 10. Kuma shi a zakkan kuɗi nawa wuce ake fitarwa? 1 bisa 40, shi ne rubu'ul ushiri. An gane ko? To amma a cikin amfanin gona wanda aka Allah ya shayar da kanshi da ruwan sama, to za a fitar da ushiri ne. Ushiri shine 1 bisa 10. Yanzu kenan idan mutum ya noma, noman nan sai ya kai buhu 6, to wannan buhu shidan zai kasa shi 10 sai ya fitar da kashi 1. An gane ko? Fi ma suqiya min ghairi mushaqqa, cikin abin da aka shayar da shi ba wahala, ma'ana wanda Allah ne ya shayar da shi da kansa kenan. Kama sama, kamar ruwan sama. Wa nisful ushiri, sannan za a bayar da 1 bisa 20, shi nisful ushiri 1 bisa 20 fi ma suqiya bi ala, cikin abin da aka shayar da kayayyakin barwa, kaddawane, kamar jigo da ake da injina. To duk abin da aka, duk masaran ko amfani da za ba shi ruwa da inji har ya zo, to shi wannan zakkansa ba irin zakkan amfanin damuna ba ne. Shi zakkan amfanin damuna ana fitar da 1 bisa 10 ne. An gane ku? To amma shi kuma abin da aka shayar da inji ko da jigo ko da dukkan wani kayan aiki na baruwa, an shayar da shi da mushakka, to shi za a fitar da nisful ushiri, ma'ana 1 bisa 20 maimakon 1 bisa 10. Kenan zai zama idan buhu 10 za ka fitar da buhu 1 ne ko, to sai ya zama a buhu 20 ne za ka fitar da ɗaya, shi buhu 10 rabin buhu za ka bayar, saboda an tausaya maka saboda wahalar da kai na shayar da ita. An gane ku? To sannan akwai kuma abin da shi ba da an fara bashi ruwa ne da ruwan ban ruwa, sai kuma ya zama ruwan Allah ne ƙarasa shi da ruwan sama. To shi kuma wannan ne hukuncinsa? To shi ba na damuna ba ne, ba kuma ka dinga bashi ruwa ba ne haye su
Ɗan ɗare.
Dan ɗan rage rango. To shi abin da za a na wani shi za a duba a ga tsakanin ruwan saman da aka bashi da ruwan ban ruwan da aka bashi wanne yafi yawa. Idan aka ga cewa ruwan da aka bashi da inji, idan aka bashi ruwan da inji, ban ruwan da aka inji ya fi yawa akan ruwan sama, to hukuncin nisful ushur ne, 1 bisa 20. Amma idan ya zama ruwan da aka bashi na sama shine ya fi yawa sama da ruwan da aka bashi da inji, to hukuncin ɗan damuna ne, za a fitar da mai ushiri kenan.
An gane ku? Allah ya sa mun dace. Ina ne? Fasalun fi bayani man tasarrufu lahu zakat. Wannan fasalin shi kuma zai bayani a cikin waɗanda ake ba ma zakka ne. Kowa ne za a ɗauki zakka a bashi? A'a. Akwai waɗanda shari'a Allah da kansa ya ce su za a ba ma zakka. A tudfa'u li ahli al-asnaf ath-thamaniya. Ana ba da zakka ne ko ana mika zakka ne ko ana tunkuɗa zakka ne ga ɗayan waɗannan jinsi na guda takwas. Ɗaya daga cikin waɗannan jinsi guda takwas. Al-mazkurina fi qawlihi ta'ala, wanda Allah ya ambace su, wanda aka ambace su a cikin faɗin Allah madaukakin sarki, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Wa'annan su ne jinsi guda takwas. Innamas sadaqatu lil fuqara, Allah ta sadaka kawai ana ba fakirai ne. Wa ake ba? Fakirai. Wal masakin, sai kuma miskinai. Al-aya aya ce. Al-awwal ce na farko su ne shine al-faqiru, fakiri. To kaman ka tambaye wani kace to akramaka Allah, kai a fahimtan ka wane ne ko fakiri? Sai ce wa huwa allazi yamliku shay'a al-yasir, shine wanda yana da dan wani abu kadan. Akwai yana da buhun masara ɗaya ko biyu a gida wanda yake ci, wannan ya zama ne ya zama fakiri. Allazi la yakfihi li aishihi, wanda ba zai ishe shi rayu ba, ko buhu biyu zai ishe mutum rayuwa, ko da matan shi ɗaya ne, ya ci a ciki, ya sha a ciki, ya yi sutura a ciki, ya yi magani, eh zai yiwu. To saboda haka yana da ɗan wani abu amma la yakfihi li aishihi, amma wannan abu ba zai wadatar da shi da rayuwarsa ba. Wa in kana yamliku nisaban, ko da ya kasance ya mallaki nisabi, la yaqumu bihi, amma kuma wannan nisabin ba zai iya ɗaukar nauyinsa ba, wala bi iyalihi, balle haɗa da iyalinsa. Fa inna lahu an ya'khudha zakat, to shi ma wannan za a iya bashi zakka. Ko da ya mallaki nisabi kuma ya cire zakkan, to amma abin da ya rage shi karan kashi ba zai ishe shi rayuwa ba shi kaɗai ma, balle haɗa da iyalinsa. Misali, mutum yana da mata ɗaya, Allah ya kyauta, misali ne, ya da yaya uku, to kuma ya noma buhu 10, sai ya cire zakan buhu ɗaya, akwai sauran nawa? Da ya tara nan zai ishe shi ci, ya ci, ya sha, ya yi sutura, ya yi magani kafin shekara mai zuwa? Na'am? To ba za ku ce ai shi ma ya yi noma ba, buhu 10 ya noma, ba za ba shi zakka ba, a kuma kaka mai kaya kawai. Wannan talaka ne, fakiri ne, ku ba shi zakka kawai. Fa inna asaniya biyu almiskinu, sai miskini da Allah ce innamas sadaqatu lil fuqara, sai ce wal masakin. To shi miskini kuma wa huwa ahwaju min al faqir, shi ya fi fakiri buƙata. Eh, shi ga fakiri da shi. Wa huwa allazi la shay'a lahu, shine wanda bai da komai jumlatan a dunkule. Shi abin da za a ci gobe wani da shi ne, zaka gobe da za a waye gari bai da lafiya sai dai abin da ya mu a gidan shi. Shine wanda da gobe za a waye gari ba a samu aikin da za a yi ba, to sai dan wani ba shi, sai wani ba shi fi sabilillahi, amma gidan shi aka za kwana. Ba gane wannan shi ake shi ma miskini. Kaga kenan shi fakiri yana dan wani abu amma kaɗan. Amma fakiri da yawa, wannan ganin kamar fakirin sun fi yawa ne ko miskini suka fi yawa? Shi ya dan wani abu amma dai ba yawa. Shi ko miskini shi bai da komai, shi kullum sai ya fita kuta yaro ne, shi kullum sai ya fita ya nemo, duk da bai fita ba to sai dai a ci bashi ko a kwana haka.
Shi ne ƙarshen talauci da ba. Ai musu ne shi ne ƙarshen talauci.
Allah ya kare mu. Wa yusharadu fihi, an yi sharadi a cikin sa, fil faqiri, a cikin faqiri. Sharadin da aka yi a cikin sa kafin a fasu zakka, in dai dan wannan ne shine al-islam, su zama musulmai ne, wal hurriya, kuma da suna da yanci ba bayi ba ne ba. As-salisu na uku al-amiru ala zakati, wanda yake aiki wajen karɓo zakka, kasa'i kaman sa'i, wa in kana ganiyan, ko da ya kasance mawadaci ne, in an fitar da zakka za a bashi. Ah, To ka sa mutum ne zai tattara zakkan kuma local government gaba ɗaya ya zo ya raba a raba mutane gaba ɗaya, yana kallo a ce shi bai da komai. To ko da shine shugaban mawadatan yankin ku, to za ba shi zakka. Kusan wannan ga ka'ida, ku koyi wata ɗabi'a. Ko aikin mutum za ka yi, idan ka bashi 100,000, ce ga 100,000 kai wa Malam Aminu, a kai wa Malam Idris, to sai ka ce kai kuma ga 20,000 ka sha ruwa. Dan Allah zai ji kyashin ɗaukan 100,000 Malam Idris zai bashi? To amma sai ka bashi 100,000 ka ce kai wa Malam Idris, ko bai da ko sisi a ciki, kuma ya san kyauta za a bashi, shi kuma fa Idris ɗin ma iya buƙata. Irin yadda 'yan siyasar mu suke yi. Mutum ne fa sai baka miliyan 1, a tura ma miliyan 1, ma su gama ga miliyan 1 da ka tura ma Alhaji wani, kai kuma tashi baka ran da za baka ko sai baka 300. A cikin 500 ɗin nan kuma kila ba naka kusisi a cikin miliyan 1 da a ce ka tura mishi, ya tura ma account ɗinka ba, ana so kai transfer ɗin wannan miliyan 1 zuwa ga account ɗin wani, shi kuma kyauta aka bashi, kai ko ba kusisi naka a ciki.
Kuma ga yana duk mutumin da za a ba shi miliyan 1 ya kawo maka, to wai na sa da kai ka samu sama da miliyan 20.
Ƙwarai kuwa, da aka zai tafi baka wani abu ba. To kai dan aike ma ka kawo mun miliyan 1, kuma kai da kake kusa da gidan.
A ba ta ba ta ba ta ba ba ta ba ma.
Eh.
Ya je cire kuɗi sai ba shi 120. Labari ya koma ce ai ka ba ni 120, 180 ɗin ba shi wanda ya cire saki.
Ta sha gari. Da Allah ka ba. An ba shi 300,000 ne, kai ya tura mai 300 ya ba wani. Da ya tashi sai kai mai 120. Sai labari ya koma kan shi ɗan majalisar da ya ba da wannan 300, sai ce an ce ka ba wani 120 ne, sai ya ce eh. To ina rago 180? Sai ya ce charges ne.
Wani biyo ba zai rage ba wani babban biyo.
Yanzu dan Allah, da a ce da ya bashi 300,000 ya tura mai, ya ce kai ma wani tura, ce ya ce ga 500 nan na tura akawun ɗinka, amma ka tura ma wani 300, kai ka kamfana da 200. Da Allah zai sai ma wancan kuma kuɗi?
Wannan ƙarin ma Wani matsalar ba duk barin shari'a shi ke jawo wannan matsalar.
Ba sai charges ba.
Hatta halin da muka tsinci kanmu na cuta da wulakanci ga duk mutumin da ya sami iko a cikin gwamnati, wannan abin ya taimakawa.
Ya taimaka.
Za ka samu akwai mutumin da a cikin ofis ɗin shi kafin wata ya ƙare sama da naira miliyan 500 tana wucewa a ofis ɗin shi, amma albashin shi kuma bai kai miliyan 1 ba.
Saboda Allah, ina wannan kuɗin za su tsira?
Ya ba wani kuɗi ya
Din da ya samu wata dama dama zai dafi.
Jama'a, sama da miliyan 500 za ta wuce, amma kuma albashin shi bai kai miliyan 1 ba a wata.
Kaga wannan ai ba tsarin da ya ce ba ne.
Yana da hidimar da ana gani a ido, ko ba zai albazaranci ba zai ci miliyan 1 a wata.
Kuma an bashi 500 ko 600, kuma duk watan duniya miliyan 100 ya wucewa ta gaban shi.
Kaga ba zai dace ba.
Kaga ba shi ne gaskiya ba.
Mana gaskiya.
Ba shi ne gaskiya ba. Ya kamata duk mutumin da san za a aje shi a irin wannan wurin, an ana lissafi duk wata ana tunanin miliyan 100 za ta wuce ta gaba gare shi, ya kamata ya zama albashin shi ya kai miliyan 3 zuwa miliyan 4. Ma'ana in dai dan abin da zai ce da abin da zai sutura da kuɗin man shi na zuwa wajen aiki da dawowa, ma'ana bai da buƙatar shi. Wannan abin da za a bashi kawai ya wadatar da shi. Ina fata an gane da kyau. Saboda ka'ida duk wanda zaka sa shi ya kula ma da kuɗi, dole yana da kaso a ciki. Shi yasa kuma shi Allah da ya zo ya lissafa mutane takwas za a ba zakka, sai ce akwai al'amiri da alaiha, wanda suke aiki ta wajen tattara zakkan nan. Duk wanda suke aiki wajen tattara zakka, ko sun fi kowa kuɗi, sai a raba zakka da su. Kun gane da kyau? Saboda shi Allah madaukakin sarki shi sarkin adalci ne, kuma komai a tsare ki.
Ba a san kyashi.
Saboda Allah madaukakin sarki ya san duk mutumin da ya zam tun da ya san yana da kaso a ciki, da shi za a kasa. Kuma ya shi zai wani garin kyashi?
Tana iya yiwa maharan ma an baka naira 10,000 goma ka ba mutane, amma kai naka 50,000.
Warai kuwa, to me za ka garin kyashi?
Yake ba ne bai zai hana ka ba.
Je ka ba mutanen nan 100,000 ɗari, amma kai ga miliyan 1.
Naka miliyan
Da Allah labari.
1.
Za ka riƙa shi mashi 100,000? Kai kana da nawa? Ka san kai kana da miliyan 1. Ina fata an gane da kyau.
Amma an baka miliyan 1 zai kawo mutane, kuma ba naka dubu.
Saboda haka duka wannan sai kun kula a tsarin rayuwa, ko sana'a kake, duk wanda ka sa shi ya kula ma da kuɗi, to dole sai ka ba shi kulawa ta musamman, ka ba shi abin da zai ɗauke mai hankali akan dukiyarka. Sannan idan gidan wushi kuma ta kama na yau da gobe, ka shiga ciki ka taimake shi.
Ina fata an gane da kyau. Allah ya sa mu dace. Babu yadda za a yi mutum yana maka hidimar arziki, yana kallon juya kuɗi kullum, kuma shi ɗan abin da ake bashi bai taka kara ya karya ba, wannan kai kan wurin mai ƙofa na ha'inci. To kun gani tsarin Allah shi ce wal amilina alaiha, da nasin Qur'ani fa, masu aikin nan wajen tattara zakka su ma za ba su ne, za ba su wannan zakkan, wa in kana ganiyan, komai da ya kasance mawadaci ne. Arrabi na huɗu, al mu'allafati qulubuhum, wanda ake rarrashin zuciyarsu, wanda ake ne rarrashin zuciyarsu. Su waye? Wa hum qaumun kuffarun, su ne wa'insu mutane kafirai, su wasu musulunta ba, bai su taɓa yin musulunci ba. Yu'tuna, za a ba su zakka targiban fil islam, domin a kwadaitar da su musulunci. Akwai mutumin da shi jagora ne a gidansu, kun gane ke, ko kirista ne ko kila bai da addini, to amma kuma a gidan shi duk wanda ya gaya magana na jin maganar shi. To irin wannan sai a kunsa zakka kawai sai a bashi. Kun gane da kyau? Saboda haka kaga duk lokacin da wani a cikin gidan ya sha'awar musulunci, ba dama ya faɗa da ku, dai ya san ku mutanen kirki ne, wanda bai tare da ku ma kuna kulawa da shi. Ya kake ganin wanda yake tare da ku? Kaga ko da dai shi ba zai musulunta ba, to kuma kun yi baki ɗin sauran ƴan uwan da suke da ra'ayin musulunci, ba zai musu sharri ba. Kun gane da kyau? Ku gane musulunci addini ne, addini ne sakafi, addini ne wayayyen addini, ba baki da kuma addini ba ne, wayayye ne. Saboda duk wanda ya san cewa wannan idan aka taimake shi za a samu sassauci ta ɓangaren shi, ko da ba musulmi sai a taimake shi. Karka ce to ya za yi a ba kafiri zakka? A'a, za a ba shi mana in ya kasance mu'allafati qulubuhum ne. Akwai wanda kuma shi ana tunanin in a ba shi kuɗi ji kuɗi zai iya musulunta, saboda ƙila yana manne da wani ne, yana tunanin idan ya musulunta zai kore shi, to kawai sai a danna mai kaya kawai a cikin dukiyar zakka, danna mai kaya. Ina fata an gane da kyau. Wannan na da amfani matuƙa ƙwarai da gaske. Alkhamis, na biyar, arriqab, bayi. Wa huwa arraqiqul mu'min, su ne wato bawa mummuni, yushtara, za a sayo shi da dukiyar zakka. Idan ga wani bawa yana kangin bauta amma ko mumini ne, to sai a cire dukiyar zakka da aka tara, sai a je a sayo shi, sai a yanta shi, wai to ku a yanta shi. Wa wallahu lil muslimin, sai ya zama musulmai su suke ga dagarin shi, su za su jibinci lamarinsa. As-sadis, na shida, al-gharimu, wanda ake bi bashi, wanda bashi ya masa nauyi. Ina fata an gane da kyau. Ya halatta a ɗebi dukiyar zakka a bashi zai biya bashi. Wa huwa man istadana fi ghairi safahin, shine wanda ya ci bashi ba kuma wawanci yayi ba, wala fasadin, ba kuma ɓanna yayi ba da dukiyar da ya karɓa. Idan bashi ya karɓa ya je neman mata ya caca aka cinye, shikenan kuma sai a ɗaya kuɗi a cikin dukiyar musulmi a biya mai bashi? A bashi kawai, in bai biya a nan ba zai biya can. Amma wanda harkar sana'a yake mai ƙoƙarin nema ne, amma bashi ya hau kan shi saboda sana'a ya samu kara na arziki ko ya samu jarrabawa na neman dukiyarsa, to saboda haka yanzu abin da za a shi ne sai a ɗibi dukiyar zakatun da ya iya kaso, sai a danna mar kaya kawai. Ina ba ta an gane da kyau. Ya je ya biya bashi kuma ya ci gaba da harkar sana'arsa. Ina fata an gane. Wala yajid wafa'un, bai samu abin da zai biya bashin nan ba, sai a bashi dukiyar zakka ya je biya bashi. Aw yakunu ma'ahu malun bi za'irini, ko kuma yana da wata dukiyar, amma dukiyar nan in ya biya bashi wala bai da ko sisi. An gane kyau? To shi ma wannan sai a danna mar kaya kawai domin ya biya bashi kuma ya ci gaba da juya dukiyarsa da zai ɗauki ɗawainiyar kansa da iyalansa. Asami na bakwai, sabilullahi, hanyar Allah. Wal muradu bihi al jihadu, abin da ake nufi da fi sabilillah a nan shine yin jihadi duna haji, banda aikin haji. Ba kawai za a tara dukiyar zakka kawai a bani aikin haji ba. Ga mutane nan suna kwana da yunwa, ba suna fama da talauci matsananci, ni kuma hada kuɗin kawai a bani tafi aikin haji ba sami a tattara dukiyar zakka kawai a bani in yi na Makka, ko kuma kawai kuna nan kuna zara ido, ba za a yi haka ba. Falidu fawli gazi, shi ma nan za a ba mu mayaƙi, za a ba shi zakka Ganiyan kana au faqiran, mawadaci ne ko matalauci ne, min sadaka za a ɗibi wannan sadaka na zakka a bashi. Na Allah, ku duba wani adalci na musulunci, tunda ya tafi yaƙi ne da ya ba mu addinin Allah kariya, shi kuma ana yin jihadi domin a kare rayukan musulmi ne, an gane da kyau, domin a kare addini. To tunda haka ne, wannan mutumin ko mawadaci ne, aka zo aka raba zakka sai a bashi, dan yana cikin mayaka. Kenan sojoji ya halatta ba su zakka. Ina fata an gane da kyau. Waɗanda suke yaƙi domin su kare al'ummarsu, su kare ƙasarsu, su kare addininsu. Saboda haka ya shiga ciki. Idan gwamnati bata iya gina muku masallatai ba, ya halatta a tara zakka a gina masallaci. Kun gane da kyau? Ya halatta a tara dukiyar zakka a gina makaranta. Ya halatta a tara dukiyar zakka a gina mustashfiyat, asibitocin musulunci. An gane da kyau? Muslim hospital a gina su a ko'ina da dukiyar zakka ya halatta. Kai har gada ma, idan gwamnati ta ƙi ko mutane sun kasa yin gadon da kuɗin su, saboda haka sai a fitar zakka a yi wannan gadon, ya halatta. Duba cikin Minhajul Muslim. Saboda akwai wata ƙabiya da ta faru kwana-kwanan nan a wannan shekaran da muke ciki a wani gari. A za su gina masallaci ne, wanda suna ginin masallacin ne sai kuɗi ya kakare. Da kuɗi ya kakare aka rasa yadda za a yi. Sai wani daga cikin malaman garin sai ya zo ya fatawa cewa ya halatta a tattara zakan nan don mu ci gaba da aikin nan, tunda mutane sun kawo gudunmawa, sun kawo gudunmawa, to ya kamata mu yi amfani da zakan mu wajen ƙarasa aikin nan. Sai wani shi kuma ana jin wanda ake ba su zakan ne, wanda sun saba suna tattara zakka duk shekara ana ba su da ɗan yawa. Sai ya ga malam ya kwanto gero ɗanye, ko shi ne limamin masallacin. Sai ya zo kawai, sai sati da ya zagayo, sai ya ce duk wanda ya ba da zakka aka sa masallaci, zakkan ba ta yi ba.
Sabon mutuwa.
Ai saboda nasu za ta yi ne, za ta yanki. Wannan rashin adalci ne na ilimi. Ina fata an gane da kyau. Idan akwai matsala a matsayin matsalar nan kilafiya ce tsakanin malamai, to ba ka zuwa mutum ya fatawa ka je ka kushe ta, ka soke fatawan gaba ɗaya, har ma ka yi hukuncin cewa duk wanda ya ma bata yi ba, dan ba kai wani mai karɓa a sani na. Na fata an gane da kyau. Su yan malikiya waɗansu daga cikin suna da ra'ayin cewa ba za a gina masallaci da dukiyar zakka ba, amma kuma sauran a'imma sun sa musu akan wannan fahimtar. Ina fata an gane da kyau. To gwamnati ba ta gina muku masallaci ba, ko kuma kun kasa ginawa da kanku, ta ya ku rinƙa ibada kenan? Za ka gina masallaci, gina makaranta, gina asibiti, siyan filin makabarta don rufe mutane, gada, duka asibitoci ya halatta a yi da dukiyar zakka. Ina fata an gane da kyau. Duk yana cikin fi sabilillahi. Saboda haka kan wannan rigima ta yi rigima har masallacin ya so ya fashi. To Allah madaukakin sarki ya sa labarin ya zo mana da wuri, muka je muka zama da waɗanda abin ya shafa, muka tattauna, Allah ya taimake mu, mu ma kanmu sai muka amfani da waɗansu mutane masu daraja, sannan muka shiga aka daƙile wannan matsalan. Ba da haka masallacin da ya fashe biyu.
Kai malam, ko yanzu nan akwai masu cewa bai halatta a sa kuɗin
To ai munan ilimi yanzu nan in ka zo kana faɗan wannan, ai ba da saurare ka al'umma, saboda ai ba da saurare ka yanzu. Haka kai ta yi mu ma a nan in ba ku manta ba, amma yanzu za ga ma wannan saurare ka a nan mu eh wala ga mai saurare ka, an riga an wuce wurin, saboda mutane sun samu wayewa, sun samu fahimta ta addini. Saboda haka da ka faɗa ma sun san matsayinka. Shi ma zaune ne kawai kana so a baka, kana so a baka ne kawai. A saboda haka ku ƙyale mutane su yi abin da ya dace da dukiyar da Allah madaukakin sarki ya hore musu. Allah ya sa mu dace. Amma idan a da a ce gwamnatocin irin gwamnatocin jihar Kano ne, Allah ya ƙara tsare su. Su fa Kano masallatan Juma'a mafi yawa gwamnati ke ginawa. Katsina ma ko gwamnatoci, Zamfara ma. Saboda haka idan ka je kowace jiha suna da ministry mai kula musu da masallatan juma'an su. Da haka duk inda akwai buƙatar masallacin juma'a, gwamnati ne za ta gina. Kuma suna ɗaukar nauyin limaman, ana biyan su albashi.
Ina ba zan gane da kyau.
Kuma kai wa malam wannan da aka yi.
Eh.
Duk bayan wata 3 akwai yadi 10. Masu raba sai suna ba su 7.
Zahiri aga wasu Zamfara duk bayan ma wata 7 ko duk bayan wata 3 ko? To kuma bayan albashi akwai kuma yadi 10 da ake bayarwa daga gwamnati akan limamai da ladanan masallatan nan. Su kaga wannan abu ne mai kyau. To idan gwamnati ya zama tana yin wannan, to dan me ku ba za ku yi amfani da zakka ko wani gina masallaci? Shikenan sai ku ciyar da ba sai ku ɗauki zakka kai wa mutane aikaci kawai. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ma yunfiquhu fi ghazwihi, ko shine abin da za a ciyar da shi a cikin yaƙin sa. As-saminu na takwas, Ibnu sabil, dan tafarki, ma'ana dan hanya, ma'ana wanda yake halin tafiya guzuri ya yanke masa, to ya halatta a ɗibi dukiyar zakka a bashi. Yanzu misali mutum zai ce muku ni matafiyi ne. Akwai wani mutum da ya taɓa zuwa nan da jib ɗinsa ba, ce ga jib ɗinsa nan, shi mai kuɗi ya kai ce ni mai kuɗi ne, amma na manta da ATM ɗina a gida, kuma na taho mota ta samu matsala mai ya ƙare, ga mota na can. Saboda haka yanzu ko ba duk yadda zan yi na rasa inda zan yi samu kuɗin da zan samu in wuce. A nan wurin ya ce mu ce maka wani, amma su ina jin ina wurin lokaci.
Tunda ya ga gun
Ina ba ta gane da kyau. Ha, ya fi mu nuna man Suleiman. Ai da ka gan shi ina ga ma tabbas ina cikin hutu ne.
A lokacin da ya zo ba ya ja ku gefe wani ko?
A ya ga mu gefe mana. Ya saba ne ko?
Shi ne za ku nuna ni ciki.
Gefe ya ja mu ce mana ga halin da yake ciki. Muka zo aka nemi kuɗi ko muka bashi ya je ya sa mai ya maki motar shi ke tafi sa. Ina ba ta an gane. To wannan irin wannan wanda din cikin shi a wannan halin, ko da a garin su mai kuɗi ne, to amma yanzu yana kan halin tafiya, guzuri ya yanke masa, kuɗi fudu ke zaka kai kuɗin namar. Ina ba ta an gane da kyau. Domin a lokacin tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa as-safar qita'atun min azab, ita tafiya wani yanki ne na musifa, wani yanki ne na azaba. An gane da kyau. Fa idza qada ahadukum nahmatuhu, idan ɗayan ku ya kammala abin da zai yi, abin da ya kashi fal yu'ajjil ila ahlihi, ya gaggauta ya koma gida. To saboda haka duk mutumin da yake halin tafiya guzuri ya yanke masa, kai kuma kaka zo gidaje, ka san shari'a ta baka dama idan kana halin tafiya guzurin ka ya ƙare, ko ɓarayi suka sace ma kaya, ko aka ma sani aka sane kuɗinka, to ka tsaya wajen ƴan uwa ka gaya musu ga halin da kake ciki su taimake ka. Ina fata an gane. Ko kuma da ya zo in ba ku da kuɗi, kuɗi dukiyar zakka kai ku danna mai tafi shi. Allah ya sa mun dace. Huwal musafiru shine matafi al-garibu bako, yuqa bi thalathati shuru'in, shi ma za a bashi dukiyar zakka da sharuɗa guda uku. Allah ya kuna safaruhu fi ma'asiya, kada ya zama tafiyar na sabon Allah ne. An gane? Yanzu dan ƙwallo idan guzurin shi yanki ba za a bashi dukiyar zakka ba, zai kuma shi aljinku. Ina fata an gane da wanda ya gudu ma iyayensa ya shiga duniya sai guzuri yanke masa, ba za a bashi dukiyar zakka ba. Haka nan bawa da ya gudu ma mai gidansa, shi ba za a bashi dukiyar zakka ba. Na biyu, wa an yakuna faqiran bil mawdi'i alladhi huwa bihi, ya zama a inda yake ɗin nan shi fakiri ne. Amma ni misali mutum halin tafiya kuɗi ya kare masa, amma kuma da kuɗi a akawun ɗinsa ga ya jefa hannun shi.
Mai kuɗi ne shi wannan.
A wannan lokacin duk da ba ko sisi a jikinsa, mai kuɗi ne ko matsaci ne? Mai kuɗi ne. An gane? To ana so ya zama a halin da yake cikin a lokacin ya zama fakiri ne, ma'ana ya ba da shi. Wa in kana ganiyan bi baladihi, ko da ko in ya koma gida shi ma wadaci ne. Wa Allah ya ji da man yusallifuhu, kuma bai samu wanda zai wato ai zai fanshe shi ba, ya fitar da shi a cikin wannan damuwar. Wa yusaddaqu, to za wa yi sadaka idza da'a annahu Ibnu sabil, idan yayi ikirarin cewa yayi da awan cewa shi matafi ne, to za a ba shi daga dukiyar zakka. Waɗannan dai su ne guda takwas da ake ba mu zakka. Ina fata an gane da kyau. Sannan akwai mutanen da su ko ba a ba su zakka, ko ba mawadata ba ne ba, masu ƙarfin bala'i. An gane da kyau, wanda ke da ƙarfin nema za a ɗauki zakka a bashi ba.
Sai dai in mutumin da aka san cewa ya da ƙarfi, ya iya kasuwa, ya iya sana'a, amma bai da jari. To ya kuke so yin ba? Ya kuke so yi?
Shi da kuɗi kama. Ko zo kama kwaci.
Ka gane da kyau ai. Sai duk mutumin da ya iya sana'a ya zama ko bai da jari, to za a iya bashi domin ya samu damar da zai iya kai shi iyalin shi. Allah ya samu dace. Wata rana wasu mutane sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce ba su zakka. Manzon Allah ya kalle su, ya mutane tumurmur, fata shar. Ya ce kai, ya ɗauko zakkan ne, sai ke ga musu kai, ita fa wannan zakkan da kuke gani, la hadda fi hali ganin wala li qawi muktasibin, mawadaci fa bai da rabuwa ciki. Haka nan wanda yake da ƙarfin noma ya da zakka a ciki ba, ina fata bai da rabuwa ciki. Saboda haka kai matashi ka tashi ka nema, kai ana so ka rinka ba da zakka ne, ba ka jira baka zakka ba. Ina mamaki wallahi, kana matashi ka je kana barin zakka. Allah ya kyauta min wallahi, Allah ya kare ni wallahi, da girman ka da kuma da ƙarfin ka a jiki. A ai ka nema kawai. Wa bai bayarwa shi din wane ya bashi? Dan me ka zaka ɗeba tsammani? Wallahi tallahi duk wani wanda kuga ya tara kuɗin da kuke sha'awarsa, wallahi ni bai cire tsammanin zan fi shi kuɗi ba. In dai kuɗi ne na halal, na fata an gane da kyau. Ba fa kuɗi irin na ɗan kwaltizin ba, kuɗi ba iyaka, ni ba haka nake nufi ba. Duk wanda kake da kake ganin kana da kuɗi, ni wallahi ina ganin sai na fi kama. Ina fata an gane da kyau, haka nake gani. Dan ni a tsaye nake, kuma duk abin da zan yi in nema, wallahi tallahi zan yi shi. Sana mamaki wai wani aka kira wani ake ce a karama kallahu hadda ku kai kana so ne sai ka ci ka rage ka bani, kana so ne sai ka cire ni. Wannan ma sabuwa ne na jiki ne da fara sata alƙur'an. Kana jiran ne kawai in je sai ka cire ni za ka bani? Kai mata kuma ba zan zaɓa wanda nake so ba sai wanda ta rasa miji ku bani. Ba Allah, ba a can wani malamai ne, malaman da ne wallahi, sai mun zaɓa yanzu wallahi tallahi, sai mun darje a anguwa wanda ba mai tsadanta, wanda aka kashe mata kuɗi yawa ta wanda an kashe mata kuɗi an ta sun wahala, mu zaɓa a zuwa buga da sai ta gagara. Malam da aka ake wallahi sai ta gagara a ce a ba mana dan farko da za ta haifar mai zama shine ajalinsa. Gagararriya ce a gidan ta gagara ta rasa miji, sai a ɗauko shi a makaranta ya ce a bashi wannan na malamai ne mugaye. To ya za yi kai malami da kai ka fi sanin mai kyau? Wallahi duk na fi ku sanin mace mai kyau.
An yi harama.
Allah ma ya fi ka sanin mace mai kyau, kuma na fi ka iya kashe kuɗi. Ya Allah, wala Allah, Allah na fi ka iya kashe kuɗi.
Kuɗin da ya kawai. Kuɗin da ya kawai.
Na gani
Wannan zane.
ana zuwa.
Kuɗin da ya kawai.
Saboda haka
Allah na kake malamai. Da makarantar za ka ɗauko gyara.
a tuna makaranta ka je ɗauko shi sai wata ta gagariya
Sai ma ka mutu.
da ta zo haihuwan farko ta jefa ka cikin musifa, ɗan da za ta haifo ma wallahi fitina ne. So irin ta haifa ga garare to ka dinga fama. Ina wallahi ku dage ku nema matasa, wallahi ayi karatu a nemi kuɗi, ku yi karatu ku nemi kuɗi, ku yi karatu ku nemi kuɗi. Na ga muku wannan magana, wallahi tallahi ba wanda zai rena ka, wallahi ba wanda zai rena ka. Karatu dama duk wanda ya zo nan ba gidan shi ba ne, in an wajen kuɗin da yake takama kuma sai ganin din ma in ya hidimin miliyan 100 to kai na miliyan 10, ai kai ƙoƙari, ko ba haka ba?
Ya ci da shi ka ci da wajen yara.
Yawwa, haka ne mana. Kar ka damu wai in ya hidimin 100,000 kai ma kai ta 1,000, kai sai ka yi 10,000, ai kai miliyan 10 kai kuma. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ba wani ɗalibi yanzu ne tsaya yana jiran wai sai ka wai Allah ba ku mu samu. Mu ne Allah ya ba mu ne ku samu. Kun ji ko? Ya Allah ya ba mu kuɗin ku samu. Yawa.
Na wa ƙaramin kaskanci wai.
Kaskanci ne wannan.
Ai Allah bai baka da kanshi.
Eh, wai sai ne ba wani wai ba. A mu Allah ya ba mu ku samu. Yawa. Saboda haka kowa ya zagi magana ne ma ba ka kautawa. Allah shine ya badawa. Tara kuɗi a tara a wannan na Allah ne. Ko ba kowa Allah yake ba wannan ba, kai ma ka sani. Ko ba haka ba? Amma dai kana cikin kaskanci, cikin wulakanci, sai an cire riga a baka. Sai an zo an cire zakka ce kai wani fana cikin wani hali ku taimaka mishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ta ɓaci. A ta ɓaci. Wallahi tallahi kar ka zama hakan.
Da ranka da lafiyanka ka zama soko, ka zama ara sarkin ka je neman aure ya ce kai wallahi ba rafa sai da muka bani zakka samu abinci. To wallahi wannan yarinya ba su aura ma ita ba. Ina ba ta gane da kyau. Yawa, amma ga ka je neman aurenta, to ubanta ma tukun, ubanta ma sai da kawai zakka bungo bara. Yanzu wannan ka je neman yan shi misali ma sa ilu, eh, a ce gidan ka ba abinci? A'a. To amma in ka kwanta fa, talauci zai lulluɓe kai, rufe ka, idan duk ko kowane kyamanka ku zama ilimi bakin jini. Akwai boro wanda wai ya samu wani aboki muke cewa wallahi tallahi shine sha'awar karatun addini, amma tsakanin da Allah shi ne kuɗi, na so kuɗi ne wallahi gaba da gaba ba. Wai an ce malamai ba sa yin kuɗi, tsakanin Allah shi shine abin da ya sa ba zai karatu ba. Shi kuɗi yana so ya kuɗi, yana son karatun addini, amma kuma gaskiya shi yana so ya kuɗi. To ka je ka bincika ka ji malaman garin ku kai kake ci da su? Malaman garin ku kai kake ci da su? Kai kake ɗaukar ɗawainiyar su? Kuma duk jahilan garin ku da ba su yi kuɗin ba, rashin karatu ne hana su yin kuɗin? Saboda haka ba su yi karatu ba su yi kuɗi ba. Amma ni na tabbatar da cewa ba wani malami da zai rayu rayuwa da zai yi ilimi kuma zai rayuwa ta kaskanci, wallahi sai dai jarabawa, amma wallahi ba ta ɗore ba. Wannan kaskanci wallahi zai ɗore ba. Saboda haka ku tashi ku nema duk irin sana'ar da kuma mutane suna yi, suna nema, suna samu, ku shige ta. Kuma ku ji ba na halal, duk sana'ar da kuga ana yi a nema halal, ku shiga a yi da ku. Ina ba ta an gane da kyau. Da safe ka tafi makaranta, ana yin sallah zuwa tafi makaranta ka je koyi karatu. In ka zo ka bibiya, ka tattaba, ka tattaba, an jima ka yi wanka ka fita nema. Ina ba ta an gane. A zahar ne ka dawo ka yi wanka, ci gaba da karatunka. Eh mana, a baka dawo da wuri ba sai bayan la'asar, eh, ka zo ka yi wanka ka natsu, ka je ka ci gaba da karatunka da kuɗi a cikin aljihunka. Karatun ya fi daɗi, an fi ganewa. Oh, ka ko wallahi ba sai an fi ganewa. Eh, karatun ya fi shiga. Yawa, ana karatu ka taɓa nan ka ji nan ya yi tudu, nan ya yi tudu, ka ji girin, ka duba kai ka ga wasu dubbai kaza ne kawai sun shigo, kai da wuri kawai shiga wani duba littafi, za a gane karatu sosai. Eh, to ya kake gani? Ai gara wani ce naka ne. Allah ya sa mu dace. Eh wallahi, amma dai gara ce naka ne masu.
Masu kuɗi ba za a fara ga kullum.
Eh, Allah ya sa mu dace. Au da haka matasa ku tashi ayi karatu kuma a nemi kuɗi. Wallahi tallahi in baka da kuɗi karatun ma ba zai yi ba. Makaranta sai ka biya, littafi sai ka siya, biro sai ka siya, sai ka ci abinci, sai ka yi sutura. Ina fata an gane da kyau. Kuma kila makarantar ba garin ku take, sai ka biya kuɗin mota zaka ci. To duk wannan wa zai maka? Allah ya sa mu dace. In kai karatu ka tashi kuma kai addu'a, Allah za mu fita nema wurinka. Duk arzikin da ke sama da ƙasa Allah naka ne, mu ko manewa ne. Allah muna roƙon ka haɗa mu da halal, ka sanya albarka cikin abin da ka ba mu. Fasalun. To lokaci yayi.